Allah ka gafarta mana. To ku saurara, ‘'yan Kala Kato suna da hayansu. Kun san muna cikin jana'izar ‘'yan Kala Kato. Sun suma, wasu sun mutu, amma ba mu gama aiki ba. Sarkin aska aka ce abokin gabarka ya mutu, ya ce tukuna ma. Aka ce sai ya yi kaka, ya ce sai ya je lahirar can ma an koro shi zai gani da wa yake faɗa. Wato a tarihin duniya ban taɓa ganin sakare kamar ɗan Kala Kato ba. Ɗan Kala Kato. Kuma wallahi arna da suka ƙirƙiri addini suka sa shi musulmi. Mai tatsine da aka yi a Najeriya a Kano, aka yi kashe-kashe, aka kashe mahaddatan Ƙur'ani. Daga baya bincike ya tabbatar da Kirista ne, ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne. Akwai farfesoshin da suka yi research, suka fi da research ɗinsu. Su Farfesa Ojeli, wani mutumin Makoni, ba musulmi ba ne, wani arne ne daga Chadi. An ga akwai mahaddatan Ƙur'ani a Najeriya da yawa. Ina suka fi yawa? Aka ce Kano. Ba inda yake Kano mahaddatan Ƙur'ani. Aka ce to ya je ya yaudare su, ƙarshe ya haɗa su rigima a kakkashe mahaddatan Ƙur'ani. Rigiman mai tatsi ne, banda Allah babu wanda ya san hafizan Ƙur'ani guda nawa suka mutu. An yi mana asarar mahaddatan Ƙur'ani gangaren gangaren, waɗanda suka rubuta Ƙur'anin allo suka haddace, banda Allah babu wanda ya san adadin wayanda aka kashe. Waye ne zai kulla wannan makircin da za a kashe mana mahaddatan Ƙur'ani? Kai ka san ba cikin mu yake ba, ɗan uwansu ne, ba cikin mu yake ba. Yanzu ba bayan duk wannan ainihin an gama, daga baya Ƙur'ani ya zo yi daraja saboda masabaka ta karatun Ƙur'ani da aka rinka yi a duniya. Mahaddacin Ƙur'ani ya yi kima, ya ƙara daraja a idanun mutane. Sarakuna da masu mulki da manyan malamai da almajirai da 'yan kasuwa, kowa yana girmama mahaddatan Alƙur'ani mai girma. To waccan ɓannar da aka yi a baya ita ce aka zo yanzu ake so a ƙara. Yanzu masu wa ake yaudara a ja su zuwa wannan aƙidar. Irin waccan asarar da aka yi mana ita ce bata isa ba, ake so a maimaita. To amma wannan karan Allah ya tona wa ɗan bazata asiri. Mun hasko shi da toci na mai cin batir bakwai. Kuma kai ka kalli fuskarsa, tsakaninka da Allah ya yi kama da musulmi? Kalli fuskarsa da kyau, da ka gan shi ka san ɗan bazata ne. Allah ka gafarta mana. To shi addinin Kala Kato wani irin addini ne? Idan zai sallah ba ka bar harama, saboda ba inda aka ce aka bar harama Qur'ani za a yi sallah. Ko akwai alaramma? Akwai dan Kala Kato ya ce wai su akwai kabarar da suke yi, wai sun daga ni sai su ce wa kabbirhu takbira. Nace to da kai kabbirhu takbira kuma sai kai kaka sake hannun kai ko riƙewa kai, duk wanda kai a cikin ka kawo mana aya. In ka sake hannu faɗa mana aya da tace ka saki. Idan ka ɗora dama akan hagu faɗa mana ayar da kace ka ɗora. Ba ko ɗaya. Me za a karanta? Suratul Fatiha. Kawo mana ayar da tace karanta suratul Fatiha in ka zo za ka yi sallah. Qur'ani cewa bakara ba ta yasara. In nace qul huwallahu ba ma ta yasara ba ne, na gama da wannan sai tafi ruku'u. Sallah dan Kala Kato kenan. Ba karɓar harama, ba sai an karanta Fatiha ba. Idan aka yi ruku'u kuma ba za a taso ba, don Qur'ani bai ce a taso ba. Ya dai ce a yi ruku'u, amma bai ce a dago daga ruku'u ba. Hadisi ne ya faɗa. Daga nan kuma sai a wuce sujada. In an yi sujada ita ma babu dagowa, domin kana dagowa daga sujadar har yanzu ka dawo dan Kala Kato ya dawo hadisi. To daga sujadar ne sai ya ce na gama, saboda ba dama ya sallama. Ya sallama sai ya gwada mana ita cikin Qur'ani mai girma. Inda Allah ce ku yi sallah, ku yi sallama. Ba dama ya sallama. Shi dan Kala Kato, shi Kala Kato ne kawai. Wani irin addini ne wannan? Shi yasa addinin Kala Kato aikin haji in an je sai a rasa me za a yi. In an ce dawafi sau nawa za a yi? In an ce Safa da Marwa sau nawa za a yi? Qur'ani bai ce komai ba.
Dama sallah ba sa tahiya dan babu ita a Qur'ani. Zaman Mina aikin haji babu shi a Qur'ani. Jifan shedan babu ita a Qur'ani. Arfa da yaushe za a tsaya, Qur'ani bai tsaya ya fayyace wannan ba. Awa nawa za ka yi ko minti nawa, Qur'ani bai yi magana kai ba. Kenan shi ɗan Kala Kato in za ka yi addini shi dukkan rukunan addinin da shika-shikansa babu wanda ba a rubuce ba. Shi yasa na gaya muku addini ne da aka kirkiro shi aka shigo da shi cikin addinin musulunci. Amma aka yi sa al'ummar Najeriya akwai waɗanda ba su samu gatan karatu ba da yawa. Kowace irin guguwa ka zo da ita za a samu wanda zai bi ka. Tunda a Najeriya ne mutum ya kai matsayin gwamna ya zo yana jawabi ya ce a karanta Fatiha da Alhamdu. Bai san me Fatiha ba balle Alhamdu. Ya zo na kwashe shi shiga ƙara kafe na kuma mamaki a ciki. Akwai wanda ya ce a karanta kuliya a tsaya bakin salihina. Akwai wanda ya ce Annabi Muhammadu subhanahu wa ta'ala, shi bai ma san wane subhanahu wa ta'ala. Akwai wanda ya ce ya rantse da Qur'ani ya zo 80, aka ce ranka da ya zo 60 ne, ce to kuma nawa ne? To irin wannan al'umma, wannan kwashe-kwashen, wane ne zai zo bai kwashi abin da zai kwasa ba? Wanda ya sa muka riƙa tona masa asiri. Na ce ina da tambaya guda 100 ga ɗan Kala Kato. Idan ya ansa ƙwara ɗaya ranar ku shaida zan shiga Kala Kato. Ko ba? Za mu shiga tare? Ku ce Allahu Akbar. To kai ɗan Kala Kato ga hanya mai sauƙi ta samun jama'a. Tambaya 100 ba ce ka ansa duka ba. In ka ansa ɗaya ka yi fasi. Mun yi 40, wallahi har yana kasa ansa ko guda ɗaya. Matsiyaci yana da yayi. To an ce ai muƙabala da shi yaƙi. An ce baka isa ba sai an yi, ya gudu wajen Amnesty International. Suka ce wannan nasu ne ba da ba a taɓa shi. Daga nan da ya gangara bai yi ba sai Jos. Wajen wa? Ɗan uwan shi. Suka ce wannan ɗan uwanmu ne. Suka ce duk malaman musulmai ba wanda muke da shi sai wannan. Wani Allah ya ce idan da duk malaman musulmai wannan ne da mun sani abu da ya zuwa yanzu. Kenan nasu ne ko ba nasu ba ne? Nasu. A Jos ya tsaya yana cewa wai waɗanda suka kawo tashin hankali da fitina a Najeriya Ahlus sunna ne, su ne 'yan ta'adda masu tada hankali a Jos. Wai a wani gari ne kan aka je aka samu musulmai a masallacin Juma'a, aka kakkashe su, aka babbaka su, ana gasa naman mutum ana ci, ana recording, ana posting?
Masallacin Idi.
A masallacin Idi, ba Jos ba ne?
A Jos ne ranka.
Wai a cikin wanda mutanen da kake cewa waɗanda suka kashe mutanen da suka gasa naman musulmi suka ci, waɗannan duk ƴan uwanka ne, ba su aikata laifi ba, Ahlus sunna ne masu laifi. A ina ne kan Ariyon aka rinka kashe musulmi sai da zama ba musulmi ko ƙwara ɗaya, ko ya gudu ko an kashe shi? Rijiya aka rinka cikawa da gawar musulmi da jarirai, sai da aka cika rijiya. Duk duniya ta ga yadda ake zaro gawawwakin daga ina? Daga cikin rijiya. Waɗanda suke wannan ta'addanci shine ya je gabansu yana cewa su ne masu zaman lafiya, Ahlus sunna su ne. Ko ka ce ma wannan ba sai yake ba? A ina yake?
Can yake.
A ina yake? A wannan satin, shekaran jiya, bom ya tashi a Maiduguri a masallaci. A report da aka bayar, mutum huɗu sun mutu, mutum 14 sun jikata. Yanzu a yanzu ba a san mutum nawa suka mutu ba. Amma da aka tashi za a ba duniya labarin, gidan talabijin na Channel, wai maimako a ce bom ya tashi a masallaci, an kashe musulmai, an jikkata su, dan ana so a nuna wa mutanen duniya cewa Kiristoci ne ake kashewa a Najeriya, wai sai aka ce bom ya tashi a garin Maiduguri ranar jajiberin Kirsimeti.
Matsiyata.
Yanzu mai wasa ƙwace su a ga mutanen duniya?
Saboda gobe za a yi Kirsimeti, musulmai sun fara jefa bom don su kashe wa? Su kashe Kiristoci. To waɗannan su ne mutanen wancan mutumin, mutanen nan Kala Kato kenan. Ko ya fito ya magana ya ce wannan abin da aka yi ba daidai ba ne. Da ka kalli fuskar sa, kaga fuskar arne dan ba zata. Shi yasa da yake ya rena wa ɗan ɗariƙu hankali, da ya sai ce a ku yan ɗariƙa mutanenmu ne, ku tare muke, bamu da matsala. Ɗan izala su suka kafarta ku, suka kafarta iyayenku, da su nake rigima. Ba ka yi faɗa ba?
Haka yake faɗa.
Wasu daga cikin wawaye a cikin ɗariƙu suka ce to mu kam ko ba mutum ya zo da shi, in dai zai faɗa da izala, to muna tare da shi. Alhamdulillah, sun gane. Da dama daga cikin su ne sun gane. A in kana tare da shi ko za ka riƙa yi da sallarsa. Kan mu ƙara ganin kai mana asuba raka'a biyu, sai ka nuna ta Qur'ani. Kar mu ƙara ganin kai mana azhar lati raka'a huɗu, kuma kar kai daka a ɓoye, kuma kar kai bayyane, ka mana aya da zai ce ayi a bayyane ko a ɓoye. Magariba kar mu ga kai raka'a uku, tunda kai gaba kar dan izala ta kai ga kai da ka zama dan wuta ba saboda gaba ka da izala. To ba shi zai baka haushi ba. Wai abin da yasa ba za a yi aiki da hadisai ba, hadisai suna cin karo da junansu. Wannan hadisi ya ce fari, wannan ya ce baki, saboda haka duk ƙarya ne. A to annabi ake so a ce ya yi ƙarya da ya faɗi wannan ya sake faɗin wannan daban. Jahili da bai karatu ba sai abin ya kama hankali shi. Dan Kala Kato, tambaya ta 41. Ana rabba je ka suratul shu'ara. Qala fir'auna wa ma rabbul alamin.
قال فرعون وما رب العالمين.
Mu je gaba, mu je gaba, mu je gaba.
قال ربكم رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Ai gyara, qala rabbus samawati wal ard.
قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم تعقلون.
A in kuntum.
إن كنتم موقنين.
A mu ci gaba. Qala liman hawlahu.
قال لمن حوله ألا تستمعون.
Qala rabbukum.
قال ربكم ورب آبائكم الأولين.
Mu je gaba, mu je gaba.
Ka shige.
Qala inna rasulakum allazi ursila.
قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون.
Qala rabbukum.
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين.
To ka kusa kai so, ka kusa kai so. Qala awalau jituka bi shay'in mubin.
قال أولو جئتك بشيء مبين.
Qala fati bihi.
قال فأت به إن كنت من الصادقين.
Mu je gaba, mu je gaba, mu je gaba. Fa alqa asahu.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Wa naza'a yadahu.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Qala lil mala'i.
قال للملأ، قال للملأ.
Sai ka kawo ta.
Takallam.
قال للملأ.
A'a, ba haka ba ne. Ba haka ba ne.
Sai ka kawo ta.
قال لمن حوله ألا تستمعون.
To mu ci gaba daga wani ne.
An koma baya ne mana. Ba na gani wajen.
Fa alqa asahu fa idza hiya thubanun wa naza'a yadahu fa idza hiya bayda'u lin-nazir. Aha.
قال للملأ حول.
Kai. Ka ruɗa na ka.
Daidai ayar take.
قال لل
Daidai ne, daidai ne.
Lil malai hawlahu inna hadha lasahirun alim.
Ba na ji, akwai ruɗan da yawa. Ka ce mene?
قال لمن حوله ألا تستمعون؟ قال
Ka koma ba. Qala lil malai hawlahu inna hadha lasahirun alim yuridu an yukhrijakum.
يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟
To dakata da rama, dakata da rama. Ku ce Allahu akbar.
Ka ce mene?
Ku ce Allahu akbar. Muƙabala ce tsakanin wa?
An koma baya.
Fir'auna da wa? Da Annabi Musa. Fir'auna da ya bushe suka sai ya ce wa ma rabbul alamin, menene rabbul alamin? Ku ji wani cin mutunci wa Allah. Wai ya ce wane ne rabbul alamin, kamar ya girmama Allah. Sai ya ce menene rabbul alamin? Akwai wani cin zarafin da za a Ubangiji kamar wannan? Ƙala, sai Annabi Musa ya ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Yace rabbul alamin nan shine ubangijin samai, shine ubangijin ƙasa, idan dai kun kasance masu sankancewa. Qala liman hawlahu ala tastami'un? Sai ya faɗa waɗanda ke kewaye da shi, a wai ba ku ji abin da yake faɗa?
ربكم ورب آبائكم.
Qala, kafin nan rabbul mashriqi, qala rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Sai ce rabbul alamin shine Ubangijinku kuma ubangijin iyayenku na farko. To Fir'auna yanzu yana so ya hada Annabi Musa fada da jama'a. Qala, sai ce inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun. Lalle manzon da aka aiko muku kenan ban da shi, ya ce mahaukaci ne. Maguji yana zagi iyayenku, yana ubangijin ubanninku. To a nan da Annabi Musa ya mai da martani. Qala, sai ce rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum taqiluna. Ba ce mai mahaukaci ba, mahuda rana da mafada rana, in kuntum taqiluna, in dai ku kuna da hankali to za ku gane abin da na faɗa gaskiya ne. Suka ce ba su yadda ba, sun zama mai mahaukata. Ya rama ko bai rama ba? Ya maida musu martani. To a wannan lokacin da Annabi Musa, Fir'auna ya ɗauki mataki a kan shi. A wannan lokacin da Annabi Musa yake cewa da shi, ha, ko da na zo maka da hujja bayyananna? Qala, sai ce fati bihi in kunta min as-sadiqin. Ka zo da hujjar in dai kana cikin masu gaskiya. A lokacin Annabi Musa sai ne fa alqa asahu, sai jefa sandarsa. Fa iza hiya maza? Fa iza hiya subadun mubin. Sai sandar ta rikide ta koma wani irin katon maciji. Wanda za a yi da sai sa hannunsa a hamatarsa, da ya ciro hannun, sai za hiya bayda, sai ga hannun ta koma farasan kamar ƙwallon tarki, tana haske linnaziri daga masu kallo. To a wannan lokacin ne ƙala, sai Fir'auna ya kalli mutanen sai ya ce, ƙala liman ya haulahu, sai ya faɗa wa jama'a da ke tare da shi, inna hadha la sahirun alim. Lalle wannan masihirci ne kuma wanda ya san sihiri. Wane ne ya ce wa Annabi Musa masihirci a wannan ayoyi da muka karanta? Fir'auna ya ce wa Annabi Musa me? Masihirci. Masihircin ma ƙwararre a wajen harkar me? A harkar sihiri. To bari mu tambaye ka dan bazata. Ana ramma, je ka cikin Suratul A'raf. Allah sai ya zo yana ba mu irin wannan labarin. To a Suratul A'raf kuma wane ne ya ce Annabi Musa masihirci? Qala al-mala'u min qaumi Fir'auna.
قال للملأ.
A qala al mala'u min qawmi fir'auna inna hadha la sahir.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم. يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟
Amma da Ubangiji ya zo yana ba da labarin a cikin suratul Arafi, da ya zo inda aka ce wa Annabi Musa masirci, inda a can aka ce Fir'auna ne ya faɗi maganar, amma a cikin suratul Araf qala al mala'u min qaumi fir'auna, sai mala'u daga mutanen Fir'auna suka ce inna hadha la sahirun alim. A wacce ayar an ce Fir'auna ne ya ce wa Annabi Musa masihirci, a wannan ayar aka ce a manyan fadar Fir'auna su ne suka ce wa Annabi Musa masihirci. Dan Kala Kato, wanne ne daidai, wanne ne kuskure? An samu tuka da warwara kenan? Ba zai ko gane karatu. A wancan sura wane ne ya ce Fir'auna, wane ne ya ce Annabi Musa masihirci? Fir'auna. A wannan suratul Araf kuma wane ne ya ce wa Annabi Musa masihirci?
Yan fada.
Mala'u min qawmi fir'auna, yan fada. To wanne ne daidai, wanne ne ba daidai ba? An samu tuka da warwara shin karo da Qur'ani kenan. Ya zama ƙara ƙato, abin da kake so ka koya mana shine mu tattara Qur'anin mu waƙar, domin akwai tuka da warwara da daƙiƙiyar kwakwalwarka, kamar yadda daƙiƙiyar kwakwalwarka ta gano a hadisi akwai irin wannan karo da juna da tuka da warwara, kace a watsar da hadisi saboda wannan dalilin. Kenan Qur'ani ma kana nufin mu watsar da shi saboda wannan dalilin? Na ga muku dan ba zata ne. Kun ga wayannan in suka samu suka rushe hadisai, to inda za su dawo kenan Qur'ani za su dawo. Shi ma Qur'ani daga baya mun gano akwai matsala, akwai ayoyin da ke da tuka da warwara. A yanzu haka syllabus ɗin da wayanda ba musulmai ba suke karantar da mabiyansu irin wayannan ayoyin ne, su gwada musu cewa Qur'ani akwai tuka da warwara. Kamar yadda addinin ɗan Kala Kato shine nuna wa musulmai hadisai akwai tuka da warwara. Da yake da kiki ne, yana magana kan abin da bai sani ba. Ana rama a cikin waccan sura ta Shu'ara, sai Qur'ani mai girma ya ce qalu arjih wa akahu.
قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين. قالوا أرجه وأخاه وأرسل وبعث في المدائن حاشرين.
Wa ba'ath Ya tuka
يأتوك بكل سحار عليم.
Full stop, full stop, full stop gagara. A wannan lokaci manyan fadar Fir'auna sai suka faɗa wa Fir'auna, arji, kar ka ɗau mataki akan Annabi Musa a halin yanzu, ka jinkirta masa, wa akahu da ɗan uwansa, wa ba'ath, ka aika fil mada'ini a cikin garuruwa, hashiri da waɗanda za su je su tattaro maka masihirtan da za su zo su kara tare da waɗannan, tare da Annabi Musa da Harun. Amma sai ce ya tuka bi kulli saharin, ya tuka bi me? Bi kulli saharin alim. To amma daga cikin suratul Araf ba haka aka faɗa ba.
قالوا أرجه
Wa ka wa arsil fil madaini.
أرجه وأرسل
Wa akahu wa arsil fil madaini.
قالوا أرجه أخاه وأرسل في المدائن حاشرين. يأتوك بكل ساحر عليم.
A nan gurin sai aka ce ka jinkirta masa da shi da ɗan uwansa, ka samu waɗanda za su shiga garuruwa su je su tattaro maka. Me za su samu maka? Eh?
ساحر عليم.
Ya tuna ya tuka bi kulli Sahirin alim.
يأتوك بكل ساحر عليم.
A can an ce bi kulli saharin, a wannan ayar ta ce bi kulli sahirin. Dan Kala Kato, tambaya ta biyu ta 42, sahirin za a samu ko saharin za a samu? Akwai bambanci tsakanin sahirin Da sahari. Idan ka ce sahiri, masihirci dan sakandare. In ka ce sahari, masihirci farfesa. Shi ne Hausa da za ku yi ganewa da mu. To wannan aya ta ce sahirin za a samu, wannan aya ta ce mai za a samu? Sahari. Ko duwa ya faɗi maganar? Allah da ya faɗa ina a Ƙur'ani. Sahirin abu ne daban, saharin abu ne daban. Kenan nan ba a ƙara samun ɗan ƙara ƙato.
Ban magana.
Kayan ɗan Kala Kato. Akwai buƙatar ka babu wannan ansa. Ɗan ba zata.
Lalle ka.
Ana ramma.
Kan kallau.
Je ka suratul Baqara. Wa man azlamu mimman mana masajidallahi.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها.
To ya isa ka, ya isa ka, ana ramma. Allah ya ce wa man azlamu, ai la ahada azlamu. Eh, wa man dinna harfin istifham ne. Amma malaman balaga sai suka faɗi wata magana, suka ce qad takhruju huruful istifham an ma'aniha al-asliya ila ma'anin ukhra tufhamu min siyaqil kalam. Huruf na istifham suna canja riga su fita daga ma'anarsu ta asali zuwa wata ma'ana ta daban. A nan gurin istifhami ne aka, amma yufidun nafi, abin da yake bayar da ma'ana ba tambaya ba ce, korewa ne. Wa man azlamu, ai zaka ji kamar tambaya ake, to ba tambaya ba ne, menene? Korewa ne. La ahada azlamu. Da aka yi jarabawa azzalumai a duniya gaba ɗaya, wanda ya zo na ɗaya shine man mana masajidallahi ay yuzkara fiha, shine wanda ga mutane za su shiga ɗakin Allah su ambaci Allah, ya zo ya hana, ya ce bai yadda ba. Allah ya ce a azzaluman duniya gaba ɗaya wannan shine number one. Number nawa? Number one. Kun bai ci ayyana da kyau? A azzaluman duniya wane ne na ɗaya? Wanda ya hana mutane su shiga masallaci su ambaci wa? Su ambaci Allah madaukakin sarki. To ana ramma, je ka cikin suratul Kahfi, dan ko sai aka ce wa man azlamu mimman zukira bi ayati
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه.
Full stop, full stop, full stop. A wannan ayar sai Allah ya ce wa man azlamu. Duk duniya da aka yi tattara azzaluman duniya gaba ɗaya, wanda ya zo na ɗaya shine man zukira bi ayati rabbih, wanda aka tunatar da shi ayar Ubangiji. Da aka tunatar da shi sai kaga
Wa arada anha.
Fa'arada anha, sai kau da kai kin aiki da aya. Wanda sai ya ma kaddama ne da ya manta da abin da hannayensa suka gabatar. Can an ce mana wanda ya fi kowa zalunci shine wanda ya hana mutane shiga masallaci sun ibada. Nan an ce wanda ya fi kowa zalunci shine wa? Wanda aka masa wa'azi ya ƙi aiki da wa'azi. To ana nan ma bannan jaka cikin suratul Zumar.
Na'am.
Sai Allah ya ce fa man azlamu.
فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه.
Kai shi wuta ka baro.
أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟
Kai shi. A wannan ayar kuma sai Allah ya ce wa man azlamu, ai la ahada azlamu.
Faman.
Faman azlamu, fa man azlamu. Duk duniya gaba ɗaya babu katon azalumi, azalumi da ya zo na ɗaya cikin azaluman duniya shine man kazzaba ala Allah, wanda yawa Allah ƙarya, wanda yawa dan gala kato. Ga tambaya ta 30 ta 43. Wacce aya ta ce wanda bai kowa zalunci shine man mana masajidallahi. Wannan aya ta ce wanda bai kowa zalunci man zikir bi ayati rabbi fa arada anha. Wannan aya ta ce man azlamu shine man kazaba ala Allah.
Kuma duka Allah ne ya magana. To ba baki biyu ba, baki nawa? Uku. Amma fa a kwakwalwar ɗan Kala Kato, a karatu ɗan Kala Kato. Yanzu abin da ke so ga mana, an samu tuƙa da warwara a cikin Alƙur'ani, domin zahirin nassosin kowace abin da ta faɗa daban, kuma Allah ne ya faɗa. Kenan sai mu daina aiki da Qur'ani mai girma saboda shi ba a cikin shi akwai tuƙa da warwara? Kai ɗan Kala Kato, ka ba mu ansa nan. Hadisan ne, wannan ya ce fari, wannan ya ce baki. Ɗan Kala Kato, ka zo kai mana bayani. Kenan sai a watsar da Qur'ani a daina aiki da shi, ga tuƙa da warwara har sau uku, guda uku akan magana ɗaya. Ɗan Kala Kato. To bari mu dan bashi satar ansa saboda kar wasu kwakwalen ku kuma su rude. Wanda ya ce to ni ba abin ya kama hankali na, Qur'anin ma shi akwai tuƙa da warwara. Wani karatu a Zariya ne za a yi shi, in ka kai ƙauye sai wahalar da su. Ayoyin ba ce karo da juna a cikinsu. Masallaci ɗakin waye? Sai za a ambaci Allah a masallaci, ka zo ka ce baka yadda ba, ka yi zalunci ko baka yi zalunci ba? To abin da ayar take nufi, a dukkan mutanen da suka hana a ambaci sunan wani a ɗakin shi, to babu azzalimi kamar wanda ya hana a ambaci sunan Allah a ɗakin Allah. Wani ya hana a ambaci sunan gwamna a gidan gwamnati, wannan ya hana a ambaci sunan sarki a masarautar shi, wannan ya hana a ambaci sunan mai anguwa a anguwar shi, wannan ya hana a ambaci sunan liman a gidan liman, wannan ya hana a ambaci sunan ladan a gidan ladan, sai wanda ya hana a ambaci sunan Allah a ɗakin Allah. Wanne ne na ɗaya cikin azzalumai? Wanda ya hana a ambaci sunan Allah a ɗakin Allah. A duk cikin waɗanda suka hana a ambaci sunan wani a muhallin shi, to babu azzalumi na ɗaya a duniya kamar shi. Ayoyin gaba ɗaya su kowace matsalar take magana kanta daban ne. Wancan ka zaba ala layi, wanda ya ƙirƙiri ƙarya sai jingina wa liman, bai dai kyauta ba ko? Wannan da ya sunguma sai jingina wa na'ibi, ya kyauta? Wannan da ya ƙirƙiri ƙarya sai jingina wa ladan, ya kyauta? Wannan da ya ƙirƙiro Malam Sani Yakubu bai je bai gani ba sai manna mashi, bai kyauta ba ko? Wanda ya ƙirƙiri ƙarya jingina wa gwamna ko sarkin garinsu, ya kyauta? Wannan da ya ƙirƙira shi sai jingina wa Allah, wanda ya fi hatsari a ciki a dukkan su, wanda ne babban azzalimi? To ita kuma wannan ayar tana magana ne akan a duk waɗanda suka ƙirƙiri ƙarya suka jingina wa wani, to ba cikakken azzalimi kamar wanda da ya ƙirƙira ya rasa wa zai jingina wa sai Allah. Kenan ayar ba ta ba da alaƙa da waccan. Kai ɗan Kala Kato, idan ka ga hadisai guda biyu a zahiri kamar sai ci karo da juna, gingina nan jahili ne ka ba irin shi ne zai yi magana ba. Ba zauna za ka kan kujera kawai ka tara jahilai kana ce musu ai ga waɗanda waɗanda baka gane ba, baka san karatu ba, matsiyaci, zo ka zauna makarantar da kai ga maka da karatu. Zo mana da hadisan mu maka bayanin ya abu yake. Malamai za ka kaiwa. Na gaya muku idan ka samu hadisai a zahirin sun ci karo da juna, watsar da su ake yi? Watsar da su ake yi. Abu na farko da za a fara duba cikin hadisan wanda ya fi inganci. Duk malaman da suka rawaito hadisan nan babu wanda ba a rubuta tarihin shi ba. Akwai malaman da su aikin da suka yi musulunci shine bincike ta fannin arjuh wa ta'dil. Wane, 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 duk wajen hadisan nan malamai sun yi magana kansu. Sai muka ga wannan hadisi ya inganta, wannan kuma bai inganta ba. Sai mu ce hadisan sun ci karo da juna, sai mu ce a ga ingantaccen hadisi shi za a yi da shi. Wanda bai inganta ba kuma akwai shubuha a kansa ba, Ba da garanti annabi ne ya faɗa ba, za a aiki da shi. Kira an samu tuka da warwara, sai muka samu duka ingantattu ne, wanda ya inganta, wanda ya inganta. Sai mu ce an samu tuka da warwara? Ba samu ba har yanzu. Sai mu ce a bincika mana tarihi, wanne annabi ya faɗa, wanne da annabi ya hana riƙa ziyartar makabarta, daga baya kuma sai ya ce ya ba da izini a je a ziyarta. Sai muka ga wanda hadisin ya ce kada a ziyarci makabarta, sai muka ga wanda hadisin ya ce a je a ziyarta. Sai mu ce sun ci karo da juna? Ba ci karo da juna ba. Wanne annabi ya faɗa da farko, wanne ne ya faɗa daga baya? Wanda ya fara faɗa da farko shine kada a yi ne, kada a ziyarci makabarta. Wanda ya faɗa daga baya ce ku je ku ziyarta. Kenan da wanne za a aiki? Da wanda ya ce a je a ziyarta. Kenan babu cin karo da juna tsakanin su. Kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur, ana fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Da na hana ku kan ziyara makabarta, ku saurara, yanzu na ba ku dama ku je ku kai ziyara makabarta, za ta tuna muku da lahira. Kenan umurnin farko da umurnin biyu sun ci karo da juna? Ba su ci karo da juna ba. A hukuncin na biyun ya shafe hukuncin na farkon. Kai dan Kala Kato da muka bincika tarihi mu ya gargado wanda aka fara faɗa sannan aka faɗi ɗaya. Sai a kaka malamai suka ce to sai a duba ga za a haɗa hadisan na aiki da su. Hadisi da tafi tsagargarewa ya ta talle na iya shege shine hadisi cewa manzo Allah a ruwaito ya fi tsari a tsaye. Aisha kuma ta ce annabi bai taɓa fitsari a tsaye ba. Ya ce ko gani ba, wannan sahabi ne ba da hadisi yana da Buhari an ce ingantacce ne. Wanda Aisha ce ta faɗa, hadisi yana da Muslim an ce ingantacce ne. Wannan to wanne za a aiki da shi? Ƙarya suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su. Tun da hadisan duka sun inganta, sahabin da ce ya ga annabi ya yi fitsari a tsaye, a ina ne ya ga annabi ya yi fitsari a tsaye? A kusa da wata bola ta wasu mutane. Inda bola take akwai najasa ko ba najasa? Idan ka tsuguna za ka yi fitsari, najasar na iya taɓa rigar ko za ta yi rigar ka ba. A daidai wani lokaci da menene maslaha, ka yi fitsari daga tsaye ko ka yi fitsari a tsugune? Ka yi a tsaye shi ne maslaha. Shi yasa annabi ya domin ya tsaftace tufafin shi. A ina ne Aisha ta ga annabi yana fitsari? A gida. Yau kana gida ban ɗakin gar gida mai tsafta, kana da wannan matsalar?
Babu.
Ba ka da ita. Sai kai me? Sai ka tsuguna. Menene cin karo tsakanin wani hadisi da wani hadisi? Wannan shine abin da ya dinga niba. Wannan ya ce ayi, to wannan za a ɗauka ku zo ku bari bayani. Wasu rinduba da ƙuran jahilai ko suna kaza yanzu za a da gafarta mana, kawo su da taya, kawo su da taya, kawo sauna kira mana sha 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 jahilin banza da. To Najeriya ƙasa ce kowane jahili ne ce karansa ba babbaka ba wanda ya sai shi. Arne da rigar musulmai ya zo ya ta iskancin mun je za ku tutse shi ya gudu wajen ya Amnesty International. In ya dawo ka ce mu koma, ya gudu Jos wajen yan uwan shi. To ya kai shi. Ana ramma.
Rahmakallahu.
Je ka suratul Ahqafi. Wa man adallu.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Yayi kasa ba ne. Ana ramma barna, je ka suratul Qasas. Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu.
فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما
Annama yattabi'una hawahum.
إنما يتبعون أهواءهم بغير علم.
Wa man adallu. Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah.
من اتبع هواه بغير هدى من الله.
To dakata da gurin Allah rama. Tambaya ta 44 kenan wajen dan Kala Kato. Kar ku ce mun sa mishi suna dan Kala Kato, na faɗa muku dalili da yasa mun ce mashi dan Kala Kato. Annabi ya zo da Qur'ani ya yi bayani, ya ce bai da bayanin annabi ba. Sai aka samu wani kato kuma shi sai ya mashi bayani, sai ya karɓi bayanin wannan katon, kuma shi katon ba shi Allah ya turo ba. An ce kada Rasulullahi bai yadda ba. Wannan ba kala kato, yayin da kato ya faɗa kuma sai ya yadda. Ya zama dan kalawa.
Ƙafi. Ba za mu samu kai ba. Bai da ƙala Rasulullahi ba, amma ya da wa? Ya da ƙala wani ƙafi. To ga tambaya yanzu dan Kala Kato, nan ma an ci karo ne a Qur'ani. A wannan aya Allah ya ce wa man adallu, la ahada adallu. A duk batattu da ke duniya, batacce number one shine man yad'u min dunillahi, wanda ke kiran wani Allah, man la yastajibu lahu, wanda ba zai ansa masa ba, ila yawmil qiyamah, har tashin kiyama. A ka shiga musiba da kira wani Allah, ka kai mata san ka buga suna wata ƙofa a Kano, ƙofar to ka buga. Wani yaro ya tuntube a Sokoto zai faɗi, ya ce Shehu, kuma sai ya faɗi. Akwai ta tsuwa kusa ta ce, Allah sarki yaro, ka rinka haɗawa da Bello, ka ce Shehu da Bello. Da Allah da ya ce Shehu da Bello zai hana shi faɗuwa. Bayan Shehu da Bello ya hada da Isan Kwari a wajen Shehu ma sai ya faɗi. Ba batacce in ji Qur'ani kamar wanda yake kiran wani Allah, wanda ake kiran nan ko ba zai ansa ba ila yawmil qiyamah, har zuwa ranar tashar kiyama. Duk wani shehu ko wani wali da aka ya mutu aka binne shi, je bakin kabarinsa ka kwala masa kira. In har ya ansa, ka zo ka faɗa min ɗariƙar da kake zan shiga. Faɗa min ɗariƙar da kake zan shiga. Ko ba wane ne wali, ko ba wane ne, ko wali ne, ko gausi ne, ko kudubi ne, ko yana cikin najaba'u, ko yana cikin asmiya'u, ko yana cikin autadu, ko wani gausu da gausu, ko ba mai ne matsayinsa, je bakin kabarinsa ka kwala masa kira. Idan ya ansa, zo ka ga dariƙa ka za a shiga da ni, amma kan da shiga sai mun je ka ƙara kiran, naji da kunne na. Sai Qur'ani ya ce wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah. A wacce aya ta suratul Qasas sai Allah ya ce fa in lam yastajibu lakum, idan kuka kira su ba su ansa ba, ko kira su zuwa ga addinin gaskiya suka ki karbawa, fa'alamu, to ku sani, annama yattabi'una ahwa'ahum, suna bin son zuciyarsu. In ka kira dan Kala Kato ya zo musulunta, ya ki musulunta, kar ka tada hankalinka. Me yake bi? Son zuciyar shi. Sai Allah ya ce wa man adallu, babu batacce a duniya da aka yi jarawa batattu, wanda ya zo na ɗaya shine manitta ba a hawahu bi ghairi hudan min Allah, wanda ya bi son zuciyarsa ba tare da shari'a daga wajen Ubangiji ba. Can an ce wanda ya zo na ɗaya shine wanda ya kira wani Allah alhali bai da hujja, alhali ba zai ansa ba. Nan an ce shine wanda ya bi son zuciya. To wane ne wanda ya zo na ɗaya? Qur'ani ya ce wannan ne na ɗaya, ya sake ya ce wannan ne na ɗaya, wane ne ɗaya cikin su? Kenan an samu doka da wurin Qur'ani dan Kala Kato kai dan kada fiƙe yanzu an samu tuka da warwara kenan. Da kan zaka zo ka rayuwa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan approach din, kana condemn din maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun samu tambaya nawa? 44. Dan Kala Kato tambaya ta 45. Bari da tsallaka wani shafin. Daga cikin hujjojin yan Kala Kato cewa ba za a aiki da hadisi ba, shine hadisai ta'addanci suke karantarwa. Hadisai ta'addanci suke karantarwa. Shi yasa za ku ji shi wannan dan bazatan ya ce, a ni ban ce ban yarda da hadisai gaba ɗaya ba, amma dai kafin yarda da hadisi sai mun ga hadisin in yana karantar da ta'addanci, ban yarda da shi ba, ban yarda da shi. Idan hadisin ya ci mutuncin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ban yarda da shi ba, ban yarda da shi. Idan hadisi ya saba wa hankali, ba yadda za a yi hadisi ya saba da hankali, shi ma ban yarda da shi ba, ban yarda da shi ba. Matsiyaci, duk za mu iso kanka. Idan hadisin Menene, menene, menene? Ban yarda da shi, ban yarda da shi. Da wannan ne wajen kore maka hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai hadisi yana karantar da ta'addanci. Wato abin da yasa ɗauko muku wannan magana, ina so in gwada muku cewa ɗan bazata ne. Duk ƙarnan duniya gaba ɗaya da Yahudawan duniya akan me suke challenge ɗin Qur'ani mai girma? Shine Qur'ani yana karantar da ta'addanci. Kuna jin ƙasar America rigimar da take da ƙasashen musulmai cewa dole duk ayoyi da suke karantar da ɗayan biyu a cire su daga Qur'ani. In ba za a cire ba, to a cire su daga syllabus da za a rinka karantar da yara, domin waɗannan ayoyin da ke mai da yara 'yan ta'adda. Abu na farko, duk ayoyin da ke magana kan alwala wal bara, to waɗannan ayoyi ta'addanci ne a turawan duniya. Duk ayoyin da ke karantar da jihadi, waɗannan ayoyin su ma ayoyi ne na ta'addanci, dole a cire su daga syllabus. Akwai ƙasashen musulmai da duniya, saboda raunin imanin su, ƙasashen Turai sun tilasta su an cire irin waɗannan ayoyin daga syllabus na ɗalibai. Ba a karantar da yara 'yan firamare da sakandare irin waɗannan ayoyin, babu su a syllabus nasu. Saboda an san waɗannan ayoyin su suke mai da kai tsayayyen musulmi, gwarzon musulmi, su ke sa ka tsaya ka kare addinin musulunci, su ke hana ka zama lalataccen musulmi. Waɗannan ayoyi na alwala'u wal bara. To yanzu sai ga ɗan bazata yana cewa duk ayoyin da ke karantar da ta'addanci, duk hadisan da ke karantar da ta'addanci, shi bai da su ba, ba hadisan annabi ba ne, saboda annabi bai zo ya karantar da ta'addanci ba. Abin da yake so ya gwada mutane, duk hadisin da ke karantar da alwala'u wal bara, a bisa imani kake soyayya ko ƙiyayya, wannan ayoyi kenan a fahimtar sa a cire su daga Qur'ani mai girma, tun da ya ce hadisan da ke magana akan wannan bai yadda da su ba. Kenan da ya gama da hadisan, ina zai dawo?
Qur'ani.
Zai dawo zuwa ga Qur'ani mai girma ne. Shi yasa ya je ya haɗu da ƴan uwan shi dan ya gwada wa duniya cewa babu alwala wal bara a musulunci. Da sauran ayoyi da suke nuna musulmi ya tsaya tare da ƴan uwansa musulmi. Kuma shi yasa suka ce in dai musulunci irin nasu irin nashi za a yi, to duk za a haɗu a zama ɗaya. Shi yasa dama kun zama ɗaya ai, dama tare kuke, abu ɗaya ne. Bari ku ji wasu ayoyin Qur'ani mai girma da suke karantar da alwala'u wal bara da waɗanda ke karantar da jihadi. Idan ɗan ba ta ka ce duk hadisan da suka zo da wannan ma'anar baka yarda da su ba, ya tabbata baka yarda da Qur'ani mai girma ba, don Qur'ani mai girma cike yake da irin waɗannan nasosi. Ana rabba.
Allah.
Qad kana lakum uswatun hasanatun.
قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة. وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة.
Hatta tu'minu billahi wahda.
حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا
وإليك المصير. Tambaya ta 25, ɗan bazata.
45 dan ba zata ya zami da wannan aya? Ya zami da wannan? Allah ce qad kanat lakum uswatun hasanatun. Kyakkyawan koyi ya kasance a gare ku fi Ibrahim, a cikin rayuwar Annabi Ibrahim, wallazi da ma'ahu, da wanda ke tare da shi. Iz qalu liqaumihim, yayin da suka faɗa wa mutanen su, mutanen nasu musulmai ne ko kafirai ne? Kafirai ne. Me suka faɗa wa kafiran? Suka ce wa kafirai inna bura'a'u minkum, lalle mu mun barranta da ku. Mun be in ka ce duk hadisin da ya barrantar da musulmi daga kafiri yana karantar da ta'addanci. Munafiki Qur'ani mai girma kake so ka rusa, ba ka faɗa mana da za mu yi da wannan aya. Inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah, mun kafircewa abin da yake bauta ko ba bayan Allah, mun barranta da shi, mun barranta da shi. Kafarna bikum, mun kafirce muku. Wa ba da bainana wa bainakum al-adawata wal baghdha, daga yanzu fushi da kiyayya ya tabbata tsakaninmu da ku har zuwa yaushe? Hatta tu'minu billahi wahda, sai ran da kuka yi imani da Allah shi kadai. Dan ƙara kata yana so ka ga mana inda za mu sa wannan aya. Mu share ta, tana karantar da ta'addanci, sau tana karantar da alwala'u wal bara. Yana shafe ta daga Qur'ani, ina za ka kai ta dan Kala Kato? Kai dan Kala Kato, ga tambaya ta gaba. Ana ramma, akwai ayoyi biyu a Qur'ani mai girma. Duk Qur'ani wanda ayoyi biyu su kadai ne. Su ne zan faɗa muku ɗaya in ba ku satar ansa, ku je ku nemo ɗayan. A yi da sai a yi taron dangi. Su wayannan ayoyin guda biyu su kadai da ayoyin Qur'ani mai girma da kowace aya a ciki ta ƙunshi dukkan haruffa da ake da su, hurufin hijaiya da ake da su guda 28. Aya guda ɗaya ta kunshe su gaba ɗaya su, babu harafin da babu a cikinta. To akwai ta wannan aya da zan karanta yanzu. Dan gane ƙato, tambaya ta ta 46. Ya za mu yi da wannan ayar da Allah ya ce Muhammadun Rasulullah?
محمد رسول الله.
Na'am.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Na'am.
تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
Simahum.
سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Kai ku ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah rama zai ce to tun da rikicin nan ba bai karewa ba ne, bari in tsaya da kafafu sosai.
Haka ne.
Na Kala Kato, ga tambaya ta 46. Allah ya ce Muhammadun Rasulullah. Annabi Muhammad Manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mubtada da kabar mubtada.
Allahu akbar.
Muhammad Rasulullah.
Rasulullah.
In ka taba ji magana mai daɗin wannan? Sai Allah ya ce wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi, ashidda'u 'alal kufar, masu tsanani ne ga kafirai, ba daga kafa ba sassauci, amma kuma ruhama'u bainahum, masu jin tausayin juna ne a tsakaninsu.
Ita ma wannan aya ta karantar da alwala'u wal bara ko bata karantar ba? Me yasa suke tsanani akan kafirai? Saboda kyamarsu da ƙiyayya su ga kafirci. Me yasa suka yi tausayi da rahama ga masu imani? Saboda ƙaunarsu da soyayya su ga imani. Ashidda'u 'alal kufar ruhama'u bainahum. Da Allah dan Kala Kato, ya za mu da wannan aya? Ita ma ta adalci take karantarwa? Saboda haka ita ma sai a sauke ta daga Qur'ani saboda tana karantar da ta'addanci. Allah wada ran dan Kala Kato. Amin. Ba lokaci da na ɗan yi amfani na ɗan tsake jifar tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Domin ku saurara ku ci. Ƙarshen ayar ɗin Shi'a na makalewa da shi. ‘Yan babbaku suna makalewa da ƙarshen ayar. Wa'ada Allahu allazina amanu wa amilu salihati minhum, suka ce to ai sahabbai Qur'ani bai ce dukkan su mutanen kirki ba ne, ba dukkan su alƙawari aljanna ba. Allah ya yi alƙawari ga waɗanda suka yi imani suka aikata aiki da ƙwarai, minhum daga cikin su magafiratan wa ajran azima. Kenan waɗanda za su samu magafiratan wa azima ba sahabbai ne duka ba, minhum min oh yan wasu ne daga cikin su. In baka karatu ba sai ka ce kai yan babban sun kawo hujja, saboda ita min din baka san wace irin min bace. Ita min a larabci tana zuwa ma'anoni daban-daban, wajen ma'ana 9 zuwa 10 take zuwa da shi min a larabci. Ita wannan min din ba tab'idiyya ba ce. A Qur'ani akan samu min ta zama tab'idiyya da take da ɓangare. Qur'ani ya ce minal mu'minina rijalun.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه.
Faminhum.
فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر.
ومنهم Wa ma badalu.
وما بدلوا تبديلا.
Kaga minal mu'minina, daga cikin mu'mine, wani ɓangare na mu'mini ko sadaqu ma adullah alaihi, sun gaskata alƙawarin da suke wa Allah. Fa minhum, akwai wasu daga cikin su, qada nahabahu, sun cika kan imani sun koma zuwa ga Allah. Wa minhum, akwai kuma wasu daga cikin su, man yantazir, suna da ana gwagwarmaya, suna jira lokaci. Wannan min din ita ake cewa min tab'idiyya. To ba duk inda ka ga min a Qur'ani min tab'idiyya bace. A to bari in baka abin da zaka fi ganewa da sauƙi. Akwai min da ake cewa ibtida'iyya. Min me? Subhanallazi asra bi abdihi.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
Subhanallazi asra bi abdihi. Tsarki ya tabbata ga wanda yayi tafiyar dare da bawansa, lailan da daddare. Wannan takidi da aka yi. Daga ina aka fara tafiyar?
من المسجد.
Minal masjidil haram. Daga masjidil haram aka fara tafiyar zuwa ina? Ila masjidil aqsa. Zuwa kenan ita wannan min din ma'anar da take bayarwa shine ibtida'iyya. Daga ina ne aka fara? Daga me? Akwai min da ake cewa sababiyya. Ita tana ba da ma'anar dalilin da yasa aka yi abu. Dalilin da yasa aka yi abu. Wace min ce wannan? O in gawo? To ana rama je ka cikin suratu Nuhu alaihi salam.
Na'am.
Mimma kadiyatihim.
مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا.
Ya isa, ya isa, ya isa da mimma Ai bi sababi kadi'atihi.
خطيئة.
Da kuka ce bi sababi kadi'atihi, sai ka ce me? Mimma ke da wannan min din wace ne ce? Sababiyya ce. Dan kala kata zai shi to yanzu an koma kan waɗancan an ban mu za mu huta. To bari in ƙyale wayanda masu babbaku su za a ci gaba da bubbuga su daga baya. Bari in dawo kan dan kala kata. Waccan min Da aka ce minhum maghfiratan wa ajran azima, malaman Larabci suna kiranta ne min bayaniya. Da ake kiranta min bayaniya, min ce ta yin bayani. Ya ake gane min ta yin bayani? Shine za ka iya sanya farkon magana ya zama mubtada, ƙarshen magana ya zama khabar. Da haka ake gane wannan min ce min bayaniya. Wannan na ɗan yi sakin layi ne haka na ɗan zunguri 'yan babbaku. Bari mu dawo kan ɗan Kala Kato. Ɗan Kala Kato, tambayar da nake maka nan ta 46, ya zamu da wannan ayar da Allah ya ce Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kufari rahama'u bainahum? Ana ramma je ka cikin Suratul Maida. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya ba'd wa man yatawallahum fa innahu
أولياء بعضهم أولياء بعض. ومن يتولهم منكم فإنه منهم.
Kaji dan Kala Kato ce yake.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da suka imani, la tattakizul yahuda, kar ku kuskura ku riƙe Yahudawa, wan nasara da nasara, awliya a matsayin waliyai masoya, kar ku yi wani inji Allah. Allah ya ce matsiyata ba'dhum awliya wa ba'd, sashin su masoyan sashi. Sai Allah ya ce wa man yatawallahu minkum, duk wanda ya jibince su a cikin ku, fa innahu minhum. To da ba sai yake dan Kala Kato da aka je za a tsaye shi wajen musabaka, wajen muƙabala, ya gudu wajen neman agaji da taimako da mafaka, wajen waye gudu? Wajen yan uwan shi. Wa man yatawallahu minkum fa innahu, wa man yatawallahu min fa innahu. Tare suke, danwa ne da danwa, danwa ya kama danwa, da Allah ka sake shi danwa. Dan Kala Kato, ya zami da wannan ayar da karantar da alwala wal bara, ta ce wa man yatawallahu minkum fa innahu minhu? Ita ma ta'addanci take karantarwa. Mu cire kai Qur'ani mai girma, in mun cire mu kai ta ina? Kai dan Kala Kato, tambaya ta 48, qul 47, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum.
إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya in istahabbu al-kufra 'ala al-iman.
وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
Da ku ce Allahu akbar. Ina dan Kala Kato da ya ce hadisi da ke karantar da ta'addanci?
Haka ne ƙarshen aya?
Saboda sun karantar da alwala wal bara. Allah ya ce kurka faɗa musu in farko ya da zira ya kuɗa da suka imani, la tattakizu aba'akum, kar ku riƙe iyayenku, ubanninku. Wane ne uba? Wanda ya aure mahaifiyarka, ya biya sadaki, a sanadiyar aurenta da ya aka same ka, ya yanka ragon suna, ya rene ka har ka girma, shine babanka. Mahaifiyarka wacce ta ɗauke ka a ciki, ha? Ta yi naƙuda, ta haife ka, ta rene ka.
Da Allah, akwai wani mai daraja ta ƙololuwa a duniya a wajenka kamar wayannan? Allah ya ce wa ikiwanakum, da ƴan uwanku, yayanka ko ƙaninka ko yayarka ko ƙanwarka, ƴan uwanka na jini, shaƙiƙai ko da abai ko da ummai da iyayen na gaba ɗaya. Allah ya ce kar ka kuskura ka riƙe su a matsayin masoya in istahabbul kufra ala iman, in sun zaɓi kafirci akan imani. Ku faɗa man ayar ta karantar da alwala wal bara Qur'ani kamar wannan aya. To dan kada ka ya za mu da ita? Sai mu ce da kai Qur'ani ke tunda kai addinin ka duk abin da ya nuna alwala wal bara ko nuna jihadi ta adalci, kai ƴan uwanka ne. Ya za mu yi da wannan ayar ɗan Kala Kato? Ina za mu kai ta? Ina za mu shigar da ita? A wancan aya, cikin abubuwan da Allah madaukin sarki ya lissafa, sai ya hada da wa jihadi fi sabili. Kenan hadisi ne zo da jihadi ko Qur'ani?
Qur'an.
Da Allah duk annan duniya mai suka ɗauki jihadi ta'addanci. Shi ne ta'addanci. Shi yasa yanzu da kafiri zai shigo da bindiga masallacin nan ya buɗe wuta ya kashe kamar mutum 70, ba za a ce mishi ɗan ta'adda ba, sai dai a ce ya yi kisan kai.
Gwamman.
Ya yi ne? Duk da kaji bature ya ce ɗan ta'adda, to musulmi ne ya aikata wani kuskure, shi ne ɗan ta'adda. Amma wanda ba musulmi ba, duk abin da ya aikata a duniya ɗan ta'adda ne? Ba ɗan ta'adda ba ne. Wannan ita ce karatu aƙida su ɗan Kala Kato. Daga nan yasa na gaya muku cikin wa'ancan mutane yake. Kuma kalli fuskar sa da kyau, kaga fuskar ɗan bazata. Wani zai ce ta hadisa Qur'ani. Sakare, kwamfuta ma ta haddace Qur'ani ko ta haddace ba? Waya ma ana dora mata ta haddace ko ba dora mata ta haddace? Ba kwa samu handset ana dora mata Qur'ani ta haddace ko ba dora mata ta haddace? Ya canja mata suna? To har da ya haddace Qur'ani shi kenan ya zama musulmi waliyin Allah? Dan ba zata. Ku shiga yanar gizo Facebook, za ku ga wani pastor ana ce mashi Rabaran Ashek.
Muhammad Muhammad.
Rabaran Ashek da ana masa mai ja masa ayoyin Qur'ani yana kakkarya su yadda ya ga dama, amma shi a wajensa fassara ayoyin Qur'ani yake. Eh? Ya ce ai Qur'ani ya ce musulmai kafirai ne, domin ya faɗa wa Yesu Almasihu wa ja'iluka fawqa allazina kafaru ila yawmil qiyamah. Wai Allah zai sanya shi saman kafirai har zuwa na tashi kiyama. Kafirai su ne wanda ba su karɓe su ba. To kai ne ba karɓe su ba, musulmi, Qur'ani ta ce kai kafiri ne. Wa ja'ilul ladzina tabauka fawqa allazina kafaru ila yawmil qiyamah. Sai wani annabi sai toshe kunne ya jawo aya, shi ma ya balle mata kafa ya balle mata kunnuwa. Wannan shi kenan ya mai da shi musulmi?
Ne mutum.
Dan Kala Kato dan ba zata. Ana rama.
Karamakallah.
Allah madaukin sarki ya ce qatilul ladzina la yu'minuna billahi.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Allah ya ce qatilul ladzina la yu'minuna billahi, ku yaƙi waɗanda ba su yin imani da Allah, wala bil yawmil akhir, ba sa imani da ranar tashin alƙiyama, wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, ba su haramta abin da Allah da manzo suka haramta, wala yadinuna dinal haqqi, ba sa yin addini na gaskiya, hatta yu'tu jizyata, sai sun ba da jizya. Sai sun ba da ne jizya.
Da Allah, hadisai ne kadai suka ce a je a yi jihadi? To dan ƙara ƙara da kace duk hadisin da ya magana akan ta'addanci, wanda shi ne istilahin ku na ma'anar jihadi, wannan hadisan ba za a aiki da su ba. To aya da ta ambata kuma ya za a yi da ita? Ya za mu yi da wannan aya? Kun sa abin da ya ban dariya? Wani taro aka kira a Kano, ga dan Kala Kato. Ai kun gani, ga wani shehun bidiya da rawani shi ko ga wasu fastoci an kira, an ce to za mu ci gaba da yin aikin dawa tare. Kai da kace la ilaha illallah, fahimta ne. Wanda ya ce Trinity, kai akwai dan isa tsoho a wurin shi ma duk ɗaya ne, fahimta ne.
Sha.
Wanda ya ce Qur'ani zalla, duk fahimta ne. Za mu taru mu yi aiki tare. Ai duk lalibai ake yi, lalibai kake yi, tsoho baka da hankali. Wai duk lalibai ake, sai an je lahira za a gane wa yake kan daidai.
Ne mutum.
Sai zo da ba za ka ce masa arni ba sai ka jira.
Wallahi.
Wai a nan, wai duka wayannan guda uku su haɗu a dunkule a yi faɗa da Ahlus sunna. Kana jin da yan bidiya da Kala Kato da ko ba wani irin arne za a ɗauko su dunkule za su yi faɗa da Ahlus sunna? Kai, ka san su ake cewa Ahlus sunna kuwa? An yaquluna nahnu jami'un.
أم يقولون نحن جميع منتصر.
Ya za a yi da su?
سيهزم الجمع ويولون
الدبر. Dan Kala Kato, tambaya ta 39.
49, 49.
Tambaya ta 49. Ya kai dan Kala Kato, Allah madauki sarki a Qur'ani mai girma ya ce fa innaka su aymanahu min ba'di ahdi wa qanu fi dinikum
من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم، إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Da aka ce faqatilu a'immatal kufri, ku yaƙi jagororin kafirci. Ni ne na faɗa? Hadisi ne? Aya ce? To dan Kala Kato, ya za a yi da wannan? Shi ma ta'addanci ne? Kai dan Kala Kato, da Allah ga tambaya ta 40. Oh, ba 40 ba, tara. Ga tambaya ta 50, ya kai dan Kala Kato, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah.
عند الله 12 شهرا في كتاب الله.
Mu je gaba, mu je gaba.
يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم.
Mu je gaba, mu je.
ذلك الدين القيم.
Mu je gaba, mu je gaba.
فلا تظلموا فيهن أنفسكم.
Ka zo, ka zo.
وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم
Kafa.
واعلموا أن الله مع المتقين.
Kai, ku ce Allahu akbar. Faqatilul mushrikina kafata kama yuqatilunakum kafa. Ai yanzu ba ku gane ba. Faqatilul mushrik. Da Allah ga tambaya. Ita ma na ce da za mu da Qur'ani ta dace riƙe karantarwa. Da ka fake da sunan hadisi na koyar da ta'addanci, shi yasa ba za a aiki da su ba. Kai dan kala tikeke. Na zo ƙarshen wa'azi, amma bari dan sa ki in dan buɗe kwakwalwar ku. Ku saurara, sa muku ba kulle buɗe muku kwakwalwar ku.
Addinin Musulunci ya zo ya zalunci waɗanda ba musulmi bane, ba abin da ya zo ya zalunce su. Ya zaka da waɗannan ayoyi da sauran ayoyi da suka nuna rahama ta addinin Musulunci? Sai Qur'ani ya tara maka abun ayoyi guda biyu, sai ce la yanhaakumullahu 'anil ladzina
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم. إن الله يحب المقسطين.
Inna ma yanhaakumullahu.
إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
Kai, ku ce Allahu akbar. Wayannan ayoyi sun warware maka matsalar gaba ɗayan ta. Waɗanda ba su yaƙe ku ba a cikin kafirai, lam yuqatilukum fi din.
Thank you, sir.
Yana exercise ne, yana ɗan motsa jiki. Kun san har a filin wa'azi ma ana a ta kusan mai zara ba muharrakawa, amma dai yana ɗan tashi a ɗan yi hakan nan. Waɗanda ba su yaƙe ku ba, ba su kore ku daga gidan ku ba, ba su cutar da ku ba, Allah ya ce bai haramta muku ku kyautata musu mu'amala ba. Amma waɗanda suka yaƙe ku, suka cutar da ku, suka fidda ku daga gidan ku, to su waɗannan Allah bai yarda ku nuna musu soyayya ba. Idan kuka nuna musu soyayya, kun zama azzalumai, in ji Allah. Ka je ka tambayi musulman Jos waɗanda ɗan Kala Kato ya wuce ya tafi wajen mutanensa da ke can wurin. Mutanensa nan sun cutar da musulman Jos, sun fidda su daga gidajensu ko ba su cutar ba, ko ba su fidda su daga gidajensu ba, sun azabtar da su? Je ka tuntuɓi su musulmai da ke Jos, su za su ansa maka wannan tambayar, ɗan Kala Kato, idan baka san me yake faruwa ba. Kun san abin da zai ba ku mamaki? Duk duniya ba mai son zaman lafiya kamar musulmi. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su suka zo zaman lafiya. Ya ga suka zo da zaman lafiya? Nasara ne fa suka zo, kiristoci daga Najran suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya karɓe su a cikin masallacin shi, masallacin da bi kowanne masallaci daraja banda ɗakin Ka'aba. Masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi kiristoci a cikin masallacin. Ya zo da annabi dan ta'addanci yake karantarwa? Dan Kala Kato da kace hadisan annabi ta'addanci suke karantarwa? Wawa sauna. Kuma kirista na gari na ƙwarai bai faɗa da musulmi wanda yake kan kiristancin na gaskiya. Shi yasa duk faɗace-faɗacen da ake yi da musulmai, idan ka je ƙasashen da suke yin kiristancin da gaske, ba za ka ga wannan ba. Je ka ƙasar Greece, ƙasar Girka, ga yadda ake zaman lafiya tsakanin musulmai da kiristoci. Tashi daga nan, je ka Germany, je ka Italy, je ka Rome. Duk da nake ga maka da sai da naje na gano me ke faruwa a wurin. Ka je ka ga yadda kiristoci ke zaune da musulmi cikin girmamawa da mutuntawa da darajantawa. Wallahi ka je ka ga abin ban mamaki. Zan samu wani lokaci wata ran in gaya muku guji abin da ke faruwa a wurin. Ai waɗanda ga suna faɗa da musulmi, ai zuga su ake yi su yi faɗa da musulmi akan duniya. Ko ba kan duniya ba ne? Sun yi kuɗi ba ku yi ba. Dan Kala Kato, tambayoyin yanzu sun zama nawa? To muna jiran ansa tambaya ɗaya a cikin 50 ɗin nan. Idan na haɗu da kai gaba kuma ina da tambaya guda 10 da za a sake kawowa. Tambayar nan guda 100 sai mun maka dan Kala Kato. Muka kai 100 baka amsa ba, to za mu san matakin da za mu ɗauka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Ya kai ba ya haƙuri ba mu yi sallah ba ma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tsawaita mana rayuwar ka mu ci gaba da gurgura. Wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Allah shi ƙara mata kwarjini da martaba da karama da daraja bisa abubuwan da take karantarwa muke fa'idantuwa da shi ƙarƙashin waɗannan bayan Allah. Allah ya muku sakayya da alkhairi. ‘Yan uwa, ni na miƙe ne domin in gabatar da godiyarmu a madadin iyalin Malam Muhammad Bello Amaru, wanda Allah ya azurta shi da haihuwar Talha Bello Amaru. Har wallahi cike muke da farin ciki bisa ni'imar da Allah ya mana. Waɗanda suka gabace mu a wannan aiki da Allah ya kawo mu wannan lokaci, a lissafin da mai gabatarwa ya yi, ga mu da professors, daktoci babu iyaka, malamai da limamai, ga wurare Allah ne in mu irin wannan masallaci, katafaren masallaci wanda wani bawan Allah ya rubuta takarda ya miƙa shi ga wannan ƙungiya, shugabanta gashi a zaune. To irin wannan nema mu ahalin sunna ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa ba mu da wani abin da za mu ce a halin yanzu, a ce a birnin Zaria muke da irin wannan masallaci waɗanda wannan matasa suke riƙe da shi. To muna ƙara wa Allah godiya. Shugabanni da malamai da 'yan agaji waɗanda suka rasu aka yi gwagwarmaya da su, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kai haske kabarinsu, ya yi musu sakayya da alkhairi. Malamai, ku yi haƙuri da samari matasa waɗanda suke tasowa, ku riƙe su bisa amana. Kun ga dai ƙarfinmu ya ƙare. Ku duba yadda Sheikh Sani Yakubu yake, yau lafiya, gobe babu lafiya, amma an yi abin da aka yi tun da Allah ya sa ya karɓi jagoranci daga hannun Alhaji Ahmadu Jallesu. A ƙarƙashinsa ne aka samu wannan katafaren masallaci. To don Allah, ku da Allah ya sa kuna da ɗanyen jini, wato jinin ku a jika kazar-kazar ko'ina, to ku yi haƙuri da mu bisa cakulkulin da za mu muku. Idan mun ga kun yi ba daidai ba, ba fa za mu ƙyale ku ba, ba kuma za mu yarda ku kauce hanya ba da izinin Allah. Saboda haka ƙungiyar nan ta Jama'a ce Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, rassanta guda uku: shugabanci, malamai da 'yan agaji. To muna roƙonku ku kama hannayen juna ku tafi tare yadda shugabanmu ya manyanta ga larura, ku malamai da sauran shugabannin rassa ku jawo juna a jika, a tafi tare, a rinka aiki tare. Misali zan ba ku. Yanzu nan sakataren wannan ƙungiya ta ƙasa, Sheikh Muhammadu Kabir Haruna Gombe, ya sauka daga wa'azi. Ayyukan da ƙungiya ta ƙasa take gabatarwa kafaɗa da kafaɗa da shugaba da malamai, shugaban majalisar malamai da ni ɗan autansu. Gobe idan Allah ya kai mu za su rausa wani waje. Mu kuma yanzu nan kuka.
Ya ce Nijar aka tura mu. Haka aikin wannan ƙungiya yake tafiya kafada da kafada. Don haka muke roƙon duk yadda rassan wannan ƙungiya yake, a haɗa kai don a tafi tare, a yi aiki tare. Allah ya mana gudunmawa, Allah ya mana jagora, ya ji kan magabatanmu. Wannan aure da aka kulla, Allah ya ƙara masa albarka, ya sanya albarka a cikinsa, ya ba.